Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai shaida babu wanda cancanta abota ma da gaskiya a cikin sammai da kasai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai shaidawa lalle annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan sani ko manzon sani. Ɗan uwa ɗin musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da mu ji tsoronsa. Allah ya kira mu ne masu imani cewa mu tsoronsa, hakikanin jin tsoronsa, kuma cewa kar mutuwa ta riske su face suna akan addinin musulunci. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Sufyan al-Thaqafi, Allah ya fara masa yarda, yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islam qawlan, nazo ka faɗa min, ka bani fatawa a cikin addinin musulunci, ka faɗa min wani zance wanda ban tambaya kowa in ba kai ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗa ma abinda ba zan sake tambayar wani ba bayan kai ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce, qul amantu billahi thumma istaqim, kace na yi imani da Allah, sa'annan kuma na daidaita akan addininsa, ba zan karkace in yi wani addini wanda ba addinin musulunci ba. Yan uwa musulmi, kalma ta istiqama harshe ne na larabci, kalma ce dunkulalla da ta tattaro gaba ɗaya dukkan abin da yake ya shafi addinin musulunci da kuma al'amura na rayuwa. A cikin addini ana son ka samu istiqama, ka samu daidaito akan ibada Allah, zuwa makaranta. In a rayuwar duniya ne kuma ka zamanto kana akan cika alkawali, ba mutum ne wanda yake mara cika alkawali ba. Yan uwa musulmi, lalle istiqama wanda ya tabbatar da ita a gidan duniya, to tabbas ya tabbatar da wasu al'amura masu girma, kuma yana akan daraja wata irin falla mai girma. Da istiqama imanin mutum ke cika. Hadithin Uthman bin Affan, Allah ya fara masa yarda, ke cewa istiqamu ai akhlasul amali lillah, shine ku tsarkake aikin ku dan Allah, duk abin da za ku yi, ku yi shi dan Allah. Ali dan Abi Talib, Allah ya fara masa yarda, yace istiqamu addu fara'id, shine ku ba da farillai, ma'ana farillai irin su sallah, su azumi, aikin haji, kar ku yi sako-sako da su. Ibn Qayyim, Allah ya fara masa yarda, ke cewa in an ce istiqama shine kishiyar zalunci, shine kishiyar zalunci da wuce iyaka da wuce dokoki na addinin musulunci. Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ke cewa istiqama shine an tastaqima ala al-amri wan nahyi, shine ka samu tabbatuwa akan duk umarnin da Allah ya yi ka aikata shi, dukkan hanin da Allah ya hannu ka nisance shi. Wannan shine istiqama. Yace wala turuku rawhani sa'ali, kakka dinga yi kana kalle kalle, kana tahiya kana waiwayen baya, ma'ana baka da istiqama. Duk abin da zaka yi kawai ka nufaci Ubangiji subhanahu wataala, ba wannan ka yi dan ka birge mutane ba. Ka tsarkake ibadarka ga Allah subhanahu wataala. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ma'anar istiqama tana koma zuwa ga abubuwa guda biyu: sihhatul iman bittiba'i ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam. In dai an ce kana istiqama, to za a same ka mai ingantaccen imani tsakaninka da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu zagi ko aibantawa, kana riko da karantarwa addinin musulunci, kana riko da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ka cikin yan qur'aniyun wanda suke inkarin hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zahiran wa batinan, a bayyane da koyi. Allah ya ce ma'aiki, fastaqim kama umir. Ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, fastaqim kama umirta, ka daidaito akan daidai kamar yadda aka yi maka umarni. Waman taba ma'ak, da wanda suka yi imani sahabbai, da wanda suka biyo ka da imani har zuwa ranar tashin alkiyama, su ma su daidaita akan daidai. Wala taqaw, kar ku karkace ku yi zalunci, innahu bima ta'maluna basir. Ku sani game da abin da ke aikatawa, Allah subhanahu wataala mai gani ne, kuma ya sa ana rubutawa, za a yi kowa hisabinsa. Yan uwa musulmi, umarni Da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daidaita akan wannan addini na musulunci, kai ya karkace. Ibn Abbas yake cewa mafi tsananin aya da ta sauka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacce yana cikin razana kowane lokaci, babu sama ga wannan aya. Har aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi saurin yin hurhura, kan shi yayi saurin yin hori, yace shayyabatni Hud, suratul Hud ita ce ta sani wannan hurhura da ƴan uwanta, saboda ayoyi da suka zo cikinta, fastaqim kama umirta, ka daidaita, ka tsaya akan addini kamar yadda aka yi maka umarni. Yadda aka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin nan, haka aka yi ma dukkan wanda yake mabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kuskure ne a samu musulmi yana saban Allah, yana karkata daga wata hanya wadda ba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan rauni ne ga dan adam. A wani guri Allah yake cewa falizalika fada, dan haka ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka daidaita, kai kiran mutane zuwa ga addini, ka kira mutane zuwa ga musulunci, wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum, kakkabi san zuciya, ka tsaya kan dini. Kada Qatada yake cewa amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni an yastaqima ala amrillah, ya daidaito akan umarnin Allah, ya tsaya akan addinin musulunci, kai ya koma can ko ya koma can, sallallahu alaihi wasallam. Imam Thawri yake cewa alal Qur'an shine kai riko da Qur'ani. Babu wani littafi za ka yi aiki da shi 100% fa gaban mai ka sa amana, babu wani littafi da za ka ɗora shi saman Alqur'ani, kai riko da Alqur'ani 100% ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hassan al-Basri ke cewa lokacin da aka saukar da wannan aya, wastaqim kama umirta wala tattabi' ahwa'ahum, yace lamma nazalat hadhihi al-aya shammara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah ya ƙara tanke jikin shi, ya ƙara dame zara zara ake ta zara wandan shi, ya dame wandan shi tantan, ma'ana ya tsuke jikin shi. Fama ru'iya dhahikan, ba a taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyalkyalcewa dariya ba sallallahu alaihi wasallam, saboda an mishi umarni mai zafi. Saboda haka yan uwan musulmi, an ce istiqama shine ka tsaya akan dokokin da Allah shar'anta, ka daidaita, ka zama to mai riko da gaskiya, ka zama to mai ciko da alƙawali, ma'ana mai cika alƙawali, ba mutum ne mai yaudara ba. Amma a yau so nawa za a yi alƙawari da kai ɗan uwa musulmi, sai ka yaudara wanda kuka alƙawari da shi? Wani ma wanda kuka alƙawari da shi ba musulmi ne ba, sai ka yaudare shi, sai ya ɗauka duk musulunci haka yake karantarwa. Na ga wanda yan musulunta kan kyawawan halayen wata baiwa Allah, ya ce bai tsammani musulmi zai iya wannan kyakkyawan hali ba. Ya so waje na ya amshi kalmar shahada saboda kyakkyawan hali da baiwa Allah ta nuna mishi. Ya ce biyar lahiya, baiwa Allah na ta yi tsaye tsayin daka, aka kai shi likita, aka yi mishi magani, yana cikin wani yanayi, yana cikin wani mawalata hali da ta gome cikin yanayi mai tsanani, abin yi mai tasiri. Ya ce shi kawai yana son ya dinga sallah, yana son ya amshi wannan addinin musulunci. Ku kalla kyakkyawan halaye, ɗabi'u kyawawa. Amma yau da kanmu muke rusa addinin musulunci, da kanmu muke rusa wannan musulunci. Saboda ɗan uwan musulmi, mu shiga tattayin mu. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa da kantu ala Ibn Abbas fa qultu awsini ya Ibn Abbas, kai min wasiya. Sai ya ce ina maka wasiya da tsoron Allah wal istiqama, kuma ka zamanto kare ne to akan musulunci. Ittabi'i wala tabtadi, ka tsaya kai riko da sunnan manzon Allah, kar ka zamanto dan bid'a mai kirkirar sabon wata ibada, sabon wata ibada ko sabon addini ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, duk wanda ya daidaita akan daidai, to tabbas wannan ya kaɗe ta Allah shi kaɗai da bauta, kuma ya tsaya akan addinin musulunci. Wannan zai aminta lokacin mutuwa da kuma ranar gobe kiyama. Allah yake cewa innal ladina qalu Wa'annan da suka ce rabbuna Allah, suka ce Ubangijinmu shine Allah, kuma istaqamu, sa'annan suka daidaita, tatanazzalu alaihimul mala'ika, to mala'iku in sun zo suna amsar rayukansu, suna ce musu Allah ta khafu, kakku shiga cikin wani firgici, wa abshiru bil janna wa la tahzanu, kakku bakin ciki na abin da kuka bari nan gidan duniya, ko kuma Allah ta khafu, kakku ji tsoron abin da kuka bari a baya, wala tahzanu, kun ba za ku bakin ciki ba akan rayuwa ta gaba ta zuwa lahira. Wa abshiru bil janna, kai ana muku bishara da samun gidajen aljanna allati kuntum tu'adun. Wannan gidajen aljanna an kasance ana muku alƙawarin su. A wani guri Allah yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul janna khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu zama masu istiqama, masu riko da addini. Amma yau ya muke sako-sako da addini? Wani ma ya yana riko da musulunci sai a ɗauka wani gidaje ne, wani ɗan ƙauye ne. Wani in ya shiga harkar siyasa sai yana ganin wani mai addini wani ba ƙauye, ko rayuwa ta bariki yana kallon wannan mai addini wani ba ƙauye. Wannan wani gazul fikiri ne aka yaƙe mu da shi, ya uwa musulmi. Yanzu kalli da ake jingina kalma ta'addanci ga addinin musulunci. Wannan wani yaƙi ne Turawa suke ma musulmai. Sai a ɗauka duk mai riko da addinin musulunci ɗan ta'adda ne, ɗan ta'adda ne. Shi kuma wannan ta'addanci duka ya bayyana a yanzu a wannan lokaci da muke ciki cewa kamun shi aka yi. Shekaru 30 suka wuce ba a san a zo masallaci a sabon a cikin nan ƙasashen mu ba. Kamun shi aka yi, kamun shi aka yi. Daga yana ki haɗo ba, daga yana ki ɗauko manya-manyan makamai. Ku kalla. Amma sai yanzu in kai riko da musulunci a ɗauka ke ɗan zahin addini, ke ɗan menene. Ya kamata musulmi zama to mai riko da addininsa duk inda ya samu kanshi, a cikin ko siyasa, a cikin mu'amala, cikin kasuwanci, ko ina kana tallata addininka. Wanda suka kama musulunci a wannan nahiyar Afirka, a galibiyar su ba wai jihadi ne suka yi suka musulunci ba, kyawun ɗabi'u suka nuna, kyawun halaye na musulunci suka tallata, sai ga wannan abun ya bai ga musulmi ya amsa addinin musulunci. Saboda haka yan musulmi, mu yi ƙoƙari mu yi kwaikwayo da magabata. Abubakar Siddiq ya zo wurin tafsirin wannan aya, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, yace thumma istaqamu lam yushriku billahi shay'an, su ne mutane da ba sa shirka da Allah. Amma a yau ya muke? Ya muke? Wani dan me ake cewa, razana zai yi cikin kasuwancin shi, wani ɗan abu zai girgiza cikin kasuwancin shi, amma sai ga ya ce wajen boka. Wani rashin lahiya zai same shi, sai ga ya ce wajen boka. Ya ɓata mai gaba ɗaya ayyukan shi da ya yi na ibada. Ya ce thumma lam yushriku billahi shay'an, ya ƙara cewa ay lam yalfitu ila ilahin ghairihi, su ne wa'inda ba sa juyawa zuwa ga wani abin bauta na daban wanda ba Allah ba. Ya ƙara cewa kuma istaqamu ay ala anna Allah rabbuhum, suka tabbatar cewa lalle Allah shine ubangijinsu, abin bauta a cikin sammai da ƙasai, ba su da wani ubangiji kuma bayan Allah. Ali bin Abi Talha yace ya karɓo daga Ibn Abbas wajen tafsirin thumma istaqamu, qala istaqamu ala ada'i fara'idihi, ai suka daidaita akan wajen bada farillai Allah farlanta musu. Abu Aliya, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa thumma akhlasu lahu ad-din wal amal, suka tsarkake addini, ibada su ba sa yi dan riya, ba sa yi dan su bi mutane. Yau daga cikin akwai wanda zai bada sadaka, in kuka zo ba ta ɗan jarida ba sai ki bada wata abin ƙwarai, so yake a zo a tallata, a nuna cikin tele, alhaji wani ya bada kaza. To ya ce mutum na istiqama shine mutum mai ikhlasi. Ni na san wani bawan Allah wanda mota yake sawa ana raba talakawa an gosu shinkafa, amma bai yarda a faɗi sunan shi, wasu yake sawa suna wannan. To haka ake so musulmi zama yana da ikhlasi cikin aikinsa. Kar ka zama to komai sai ka nuna mutane, kai ibada a ɓoye, amma ka zo kana faɗa mutane. Manzo Allah ya ce duk wanda yi ibada a ɓoye sa'an ya zo ya gaya mutane, Allah zai nuna mutane wannan ibada tashi kun bai da lada, ya rusa da lada shi. Yan uwa musulmi, Ɗaya daga cikin magabata, Imam Qatada, yake cewa istaqamu ala ta'atillah, sun daidaita akan yin Allah da'a. Shi ma Hasan al-Basri yake cewa idza qara hadhihi al-aya, in ya karanta wannan aya sai ya ce Allahumma anta rabbuna, ya Allah kai ne ubangijinmu, farzuqna al-istiqama, Allah ka azurta mu da wannan istiqama da kai mana umarni, wannan istiqama da kace mu daidaita akan ta, Allah ka azurta mu ita, Allah ka azurta mu ita. Ya taɓa ma'aiki sallallahu, wani ya taɓa zuwa wajen shi ya ce ya manzo Allah, ka bani izini in yi zina, ka bani dama in yi zina. Bayan manzo Allah mishi bayani cewa kana sa izinin da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Kana sa izinin zina da kanwarka? Ya ce a'a. Manzo Allah ce ka ga iyayen wasu ne? Ce eh. Ya ce to shikenan. Sai manzo Allah ya dafa kirjinsa, Allah, Allahumma tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Manzo Allah ya mishi addu'a, Allah ka tsarkake mai zuciyar shi daga wannan kazanta ta sha'awar zina, Allah ka tsarkake mishi al'aurar shi, ka tsare mishi al'aurar shi daga faɗawa cikin zina. Aka ce sai ga bawan Allah nan ya zamanto wani matashi abin koyi a cikin Madina, ya samu kyawawan halaye, ya samu addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga magabata suna addu'a, suna cewa ya Allah ka azurta mu istiqama, ya ubangiji ka azurta mu istiqama. Allah ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta mana addini, an yi wasiya ga annabi Nuh, wallazi auhayna ilayk, da kuma kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yi wahayi zuwa gare ka, an yi wasiya, wa ma wasayna bihi Ibrahim, da abin da aka yi annabi Ibrahim wasiya da shi, da Musa da Isa. Allah ce an aqimu din, shine ku tsaye da addini, ku yi riko akan addini, wala tatafarraqu fihi, kan wancan ya koma can ya zamna, wancan ya koma can, ku zama su ga kunan. Shi yasa ga musulmai kullum yawa muke, amma ba mu da ƙarfi. Me yasa? Saboda a rarrabe muke, wancan ya koma can, wancan ya koma can, wancan ya koma can. Kullum rauni ke ƙara bayyana a cikin al'ummar musulmi. Da kalli irin faɗan da ke wakana ƙasashen Larabawa, yadda kawunan suke rabuwa, yadda Turawa kullum suna ƙoƙarin su haɗa kansu su yaƙi ƙasashen musulmai. Abin da ake so a aukar da shi a Najeriya, wallahi ba abu ne mai kyau na ganin cewa wai ana kashe Kiristoci a Najeriya, saboda haka za a turo ƙasashe da ake ta sozawa daga Amerika za su zo su kare su. Abin da ake nufi shine za a yaƙi addinin Musulunci, tunda kun ga yanzu an fara magana akan shari'a Musulunci a Najeriya. Shari'a jihohi 12 na arewa da ake shari'a Musulunci, wai a tsaye da wannan shari'a Musulunci, ana kuntata mu Kiristoci. Wannan duka ba komai ja face raunin musulmai da san duniya da kuma munafunci da hasada da ƙeta da abubuwa na asha da suka kewaye musulmai. Shi yasa kullum raunin musulmai ke bayyana, kafirai suke cin galaba a kansu. Saboda ƴan uwan musulmi, Allah ya yi umarni cewa an aqimu din, a tsaye da addini gare shi kadai, wala tafarraqu fi. Wannan ana magana da annabawan Allah da kuma duk wanda suka yi imani da su. Saboda ƴan uwan musulmi, mu yi ƙoƙari mu daidaita, mu kare harsunanmu, mu zamanto masu istiqama, masu riko da addinin Musulunci. Ya tabbata daga Abu Sa'id, Allah ya ƙara masa, yana ke cewa idan asbaha ibn Adam, idan ɗan Adam ya wayi gari, to gaba ɗaya gabansa tukaffiru lisan, suna kafirta da harshe, suna ta kai tsoron Allah game da mu, ka sani fa innama nahnu bika wa in istaqamta istaqamna, in ka daidaita to mu ma mun daidaita, in kuma ka karkace to kuma mu ma mun karkace. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu zamanto masu istiqama, masu kiyaye addini, masu bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ƙasashe namu Allah ba mu zaman lafiya. Wannan fitintunu da suke aukuwa can da can, Allah ka mana sauƙin su. Wayannan al'amura da suke ta wakana a ƙasashenmu na musulmai, Allah ka mana sauƙin su. Ƴan uwanmu musulmai da suke ƙasar Sudan suke fama da yaƙi, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kawo sauƙin wannan yaƙi.
Haka 'yan uwan musulmai suke ƙasar Palestine da suke fama da yaƙe-yaƙe, Allah ya kawo mana sauƙin wannan yaƙe-yaƙe, da sauran ƙasashen musulmai da ake samun tashin tashina, Allah ya kawo zaman lafiya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا على دينك رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار.